Ƙyalƙyalin ƙauna, littafi na 35. Dukkan yabo da godiya su tabbata ga Allah mahaliccin kowa da komai. Allah kai daɗin tsira a bisa shugabanmu, annabinmu, annabi rahama, annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, da ahalinsa da sahabbansa da ma waɗanda suka bi shi ta farki madaidaiciya daga yanzu har zuwa ran tashar kiyama. Littafin Ƙyalƙyalin ƙauna, littafi na 35. A littafin da ya gabata, littafi na 34, idan ba ku manta ba, mun dakata ne daidai inda ba tare da ya sake ta ba ya kai hannuwan shi ya ɗauki wayan shi, dan ya san Mahaman ne shine da Dan da kuma Baba sai kuma Yasmin suke da this number. A littafin da ya gabata, idan ba ku manta ba, a wuraren ne muka dakata, yanzu kuma za mu ɗaura ba tare da ɓata lokaci ba. Kai wayan yayi a kunnen shi ba tare da yayi magana ba. Hamad ya ce, "To ɗan iska, ai sai ka sakiyar mutane ta zo ta ma ƴan uwanta sallama za su tafi. Kai wallahi Mahir baka da kunya ma. Ko wankan safe ma baka yi ba. Imagine. Ina jin ka kawai dai ka." Katse wayan Mahir ɗin yayi saboda ya san maganar ba za ta ƙare ba. Ya jefar ya kai hannuwan shi ya kunna wutan ɗakin. Hasken da Yasmin ta gani cikin bacci yasa ta yatse ne fuska za ta koma ta shige cikin jikin Mahir ɗin. Ya ja hancinta ya ce, "Wake up, wake up." A hankali Yasmin ɗin ta buɗe idanuwanta, ganin Mahir na gab da ita yasa da sauri ta koma baya tana sauƙi kanta ƙasa. Sauka yayi daga kan gado ya ce, "Calm down, ana jiranki." Sai a lokacin ma ta tuna da 'yan gidansu, da sauri ta sauka daga kan gado. Gyalenta ta ɗauka ta ɗaura a kai, bata ma tsaya ma ta yafa da kyau ba, ta saka slippers ɗinta da sauri ta yi hanyar ƙofa, tana ta ma manta da bayan riganta da yake a buɗe. Karab Mahir ya riƙe hannuwanta, hakan yasa ta juya tsorace. Wani shegen kallo ya mata ya ce, "Where do you think you are going to a haka?" Shiru ta yi ta kasa magana, a hankali ya ɗan duka sai kuma fuskan ya runtse, idanuwa ta yi da sauri ta bi da wanda ma gabanta ke faɗuwa take ji. Ji take tamkar ma wani abun ne zai sake faruwa. Hannun shi ya kai bayan ta ya ja zip ɗin rigar nata back up, sannan ya ɗaga gyalenta ya yafa mata har goshinta kafin ya ɗan gyara zama rigan duk da ya ɗan yamutse. Sannan ta sanya slippers, shi ma ya sanya slippers ɗin shi, ya riƙe wayan shi a hannu, ya wuce wajen ƙofa, ya buɗe key ya kalle ta ya ce, "Let's go." Buɗe ƙofar Mahir ɗin ya yana kallon ta. A hankali ta tashi ta wuce ta gaban shi ta fita daga cikin ɗakin da sauri ta yi hanyar kicin ɗin. Ta saka hannuwa ta buɗe ƙofar ta shiga, ta maida ta rufe. Duk yana kallon ta, sannan shi ma ya fita ya ja ƙofa ya wuce yana tafiya a hankali yana da yaƙin side ɗin Yasmin. Falon ta ta shiga, ganin babu kowa, an gyara ko ina sai kamshi ke tashi. Ta yi waje da sauri jin hayaniya a tsakiyar gida, ta kalla a buɗe ta yi ta fita, duk aka juyo ana kallon ta. Wallahi kaman ƙasa ta tsage ta shiga ciki haka take ji. Ta ƙarasa sauka ta yi kanta a ƙasa ta je inda mama ke tsaye, ta ma kasa magana, hakan yasa mama cike da wayewa ta kai hannuwanta ta ɗaura akan goshinta ta ce, "Sannu Yasmin, ya jikin?" Jin babu zafi a jikinta yasa mama ta sauke hannuwanta ƙasa. A hankali Yasmin ba tare da ta iya kallon mama ba ta ce, "Da sauƙi mama." Maman Inti ta ce, "Sannu, sannu Yasmin, kin ji? Sannu, ya dai jikin ko?" Gyaɗa ma maman Inti kai ta yi daidai motocin abokan Ahmad ɗin suna shigowa. Duk suka yi fakin a gabansu. Mama ta ce, "To Yasmin, lokacin tafiyar mu mukan yayi, ki kyautata wa mijinki. Yi na yi, bari na bari shine. Allah Ubangiji ya yi miki albarka, Allah ya ma auren nan naku albarka." Hawaye Yasmin ta ji ya cicciko mata idanuwa, Farida ta zo da sauri ta rungumo ta suka hau kuka dukkanin su biyu. Da kira aka ja Farida aka tafi da ita. Yasmin na ji na gani suka shishiga mota suka bar gida, ta fashe da kuka sosai, ta ma kasa komawa ciki. Kusan kamar mintuna 5 tana tsaye a wajen tana kuka, ta ji an yi gyaran murya, da sauri ta ɗago idanuwanta ta kalli setin inda ta ji gyaran murya. Hada idanuwa ta yi da Mahir da ke saman bene riƙe da gorar ruwa a hannun shi yana kallonta. A natse nuna mata ƙofa flat ɗinsu ya ce, "Go inside." Hararen shi ta yi cike da tsiwa tare da ɗauke kai, zaro idanuwa Mahir ɗin ya ce, "In na sauka na same ki a nan ba." Sake ɗago kanta ta ta ɓalla mai harara, sannan ta juya ta wuce a hankali ta tafi flat nasu ta wuce sama. Alwala ta yi ta yi sallah, sannan kawai ta kwanta kanta gabaki ɗaya ta ji baya mata daɗi. Akan taburma ta kwanta, babu komi da yake mata daɗi a yanzu face tunani da addabi rayuwarta. Tana wajen har aka yi sallar isha'i, ta idar ta yi shafa'i da wutri, tana ƙara tuna abubuwa da Ammi ta koya mata, wanda numban shine riƙe addu'a na farko abin da ya kamata ta yi. Addu'a ta yi sosai, last addu'an da ta yi shine, "Allah ka shiryar da mijina." Sai kuma hankali ta ce, "Pablo." Kamar an tsungule ta ta tashi daga kan dadduma Ta lillinke dadduman ɗin ta ajiye, ta cire hijabi, ta cire rigan da ke jikinta, ta linke ta maida a wardrobe. Sannan ta wuce bayi tana kallon yadda aka jera mata abubuwa, ga turarukan jiki da aka haɗa mata, musamman ma waɗanda ma tana gama wanka za ta fesa kafin nan ruwan jikinta ma ya bushe, za ta fesa su bushe da ruwan jikin nata. Wanka ta yi, ta daɗe sosai ƙarƙashin shawa tana wanka, ko kaɗan gidansu suke wanka. Ko dan ta ga gidansu da boke suke wanka oho. Ga ruwan na zafi tana nan tana gama ta zo, ga ruwan nan yana da zafi, tana gamawa ta zo ta feffeshe turarukan nan, sannan ta ɗauki tawul ta ɗaura, ta kalli kanta a madubi. Gashin kanta duk yayi lema lema saboda shawa. A hankali ta saka hannunta ta ɗauki kumbu ta fara tajewa, tana sharcewa, tana abin da Mahir ɗin ya mata ɗazun a ɗakin da yadda ya mata allura. Runtse idanuwanta ta tuna yadda alluran ya shiga jikinta da ƙarfi, tana jin wasu abubuwa na yi mata tafiya a jiki kuma yana yin wani kala. Ta yi kumin ɗin kanta, ta saka ribon, ta yi fakin, ta dunkule bakin gashin kanta, ba ƙaramin kyau ta yi ba. Bude kofan bayi aka yi, ta fito ta wuce sip, ta buɗe wani ɗan gown ta ɗauka na bacci that is simple and decent rate, ta saka ya tsaya mata a gwiwa. Sannan ta zo ta zauna gaban madubi, mai mai ta fara shafawa, sannan ta fesa dukkanin turaruka da musamman ma suna a zaune domin ita. Aka ce da zaran ta yi wanka ta zo ta dinga shashafa waɗannan, tana amfani da su da night. Zo ka ji yadda ɗakin ke ƙamshi. Tashi ta yi ta wuce bayi, ta ijiye tawul ɗin da ya cire, ta dawo zama ta yi a bakin gado ta yi shiru. Shikenan yanzu a gidan nan za ta dinga rayuwanta, ta bar gidansu kenan wai? Wai da gaske shikenan yanzu ta bar gidansu kenan, ba za ta sake rayuwa a gidansu ba? Ta dawo matan Pablo? How? Shikenan ta zama matar shi? Hawaye ne suka gangaro mata idanuwa, da sauri ta saka hannuwanta ta share hawayen da suka zubo mata. Muryan Ammi da Nana ta ji tana kewansu, sai yanzu ma take tuna ita tun jiya ma biki bata san ma inda wayanta yake ba, ko ta bar shi a gidansu ne oho, ita kan bata sani ba. Tana zaune nan a bakin gado, jingine kanta tayi shiru, gashi bata jin bacci ko kaɗan. Kamshin turaren Mahir ne ta jiya da ke hancinta, da sauri ta juya tana kallon ko ina a ɗakin, gabanta na faɗuwa. Ta zuba ma ƙofa idanuwa, kusan kamar mintuna 2 tana kallon kofan kafin nan ta ji an taɓa daga waje. Ai da sauri ta saukar da kanta ƙasa, gabanta na mugun faɗuwa. A hankali aka buɗe ƙofar, Mahir ne yana shirje yana gyara bakin suit, yana zuba ƙamshi. Ya zuba mata manya-manyan idanuwan sannan yana kallon ta. A hankali ya ɗan yi gyaran murya, hakan ya sa ta ɗago idanuwanta kamar munafuka ta kalle shi. Hada idanuwa suka yi, shi ma yana kallon ta. Sake ɗauke kanta ta yi da sauri, shiru yayi yana kallon ta da ko ina na ɗakin kafin a hankali ya ce, "Zan tafi aiki." Da sauri Yasmin ta juyo da kanta ta kalle shi kamar yadda yake kallon ta. Wani abu ta ji ya zo mata a wuya. A hankali kamar 'yan little girl ta ce, "Wani aiki?" Wani matsiyacin kallo ya mata, ya juya zai wuce, sai kuma ya juyo ya kalle ta ya ce, "Drug dealing, drug dealing." Wasu kalan hawaye ne ga sun ciko mata da idanuwa, da sauri ya ɗauke kanshi ya juya tare da ja mata ƙofa ya wuce da sauri sauri ya sauka ƙasa, yana ji kaman kar ya tafi. At the same time tana ƙara reminding kanshi ya riga da ya aure ta yanzu, he can't always come back anytime yake so ya ganta, his business needs him. Har ya buɗe ƙofa ya fita, ya kalli wayan da ke a hannun shi, sai kuma ma a hankali ya juya ya koma ɗakin sama ya wuce. Wannan karan dare ya buɗe ƙaton ɗakin ta, tana zaune yadda ya barta ɗakin, tana zaune yadda ya barta, hannayenta na kan fuska tana sharce hawaye. Ganin shi da sauri ta ɗauke kai cike da fushi, ta tashi za ta shiga bathroom. Da wani irin sauri ya kama hannunta, fisgo ta yi ta faɗo jikin shi, ya kai duka hannayen shi ya tallafo fuskanta yana kallon idanuwanta da har sun yi ja. A hankali ya ce, "Why are you kuka yanzu?" Hararan shi ta yi za ta fisge kanta, ta ce, "Me ruwanka da ni?" Softly ya ce, "I have ruwa da ke." Sanya ta yi a jikin shi ya fara tafiya da ita har zuwa bakin gado, zama ya zaunar da ita a hankali. Hannuwan shi ya kai ya goge fuskanta yana kallon yadda ma take kallon shi. Wayan shi ya kama a hannunta ya saka a ciki, murya can ƙasa ya ce, "Be using this." Ya yi shiru yana kallon yadda take kallon shi, yana jin daɗin ƙamshin da take yi. Almost kamar mintuna 10 ya a haka, sannan a hankali ya miƙe tsaye ya wuce fu ya fita. Yasmin ta bi shi da kallo, wani hawaye na fitowa Ko kaɗan ba ta so ya tafi. Ficewa ya shiga mota yana kallon idanuwan Hamad da ke balcony a sama na kallon shi. Kaman yana sauka akan ya rufe shi da duka haka yake ji. Dan ya ja mota suka fita daga gida. Da mamaki na zawi kike kallon Mahir da ya shigo club ɗin kamar ma daga sama aka jeho shi. Dan biye da shi as usual. Da gudu na sai zo wajen shi, wani irin runguma Mahir yayi sosai ya ce, "Ai na ɗauka ma those Iranians sun cinne mana kai." Dan yatsi na fuska Mahir ɗin yayi. Daidai Wike ya zo shi ma cike da girmamawa ya ce, "Welcome back, sir." Gyaɗa musu kai yayi kawai dai ba tare da yayi magana ba. Yayi hanyar ofis suka bi shi a baya kaman bodyguard nashi. Har zuwa ofis nashi, shiga ciki yayi, komi a gyare don kullum sai an gyara. Ya zauna a natse ya kalli Dan ya ce, "Get the club manager." Ya kalli Nas ya ce, "Muna da shipment da zai iso from Iran in 2 days. Na tura maka mail kan new border mu. How is everything going?" Da sauri Nas ya ce, "Very smooth, sir." Gyaɗa mai kai Mahir ɗin yayi, ya kalli Wike ya ce, "Ɓangaren kafa?" A natse ce, "Ni ma ɓangare na komai lafiya lau, sir. One of our drivers is missing. Head driver ya sanar da mu su duk suna a Lagos yanzu haka ma ban da shi. Kana tunanin CP ne ya ɗauke shi?" A natse Mahir ya ce, "Shi ne." Da sauri Wike ya ce, "Sir, wai ya za mu yi da CP nan ne?" A hankali Mahir da ke ƙoƙarin kunna desktop ya ce, "I will take care of him." Da sauri Nas ya ce, "To, idan direban ya yi magana fa?" A hankali Mahir ya ce, "The only thing da ya sani is inda suke ɗauko kaya da inda suke kaiwa, wanda yanzu duka an canza ma location. Ko ya je ba zai samu komai a wajen ba, babu abin da zai gane game da abin da ya sani a baya. Ko ma wane ne zai gaji ya sake shi, dan ma a ɓoye ya sace shi, and he can't get any vital info daga D-boy." Daidai nan ya shigo tare da manaja. Mahir ya ce, "Me da me da me aka yi da bana nan? Ka je ka kawo mini duk abin da ka sani an yi wanda bana nan." Gyaɗa mai kai manaja ya ce, "Okay, sir." Ya juya ya tafi. Sannan Mahir ɗin ya kalli su Nas da ke kallon shi ya ce, "Get back to work." Dukkanin su juyawa suka yi suka tafi. Saura Dan kaɗai a ofis ɗin. A hankali Mahir ya ce, "Give me that new iPad da kuma waya naka kunna, akwai chat." Da sauri Dan ya ce, "Yes." Ina kunnawa ma aka hau kiranka. Dan tsaki Mahir ɗin yayi dan ya san waye ke kiran shi a wannan lokaci. Daga wayan yayi ya kai kunninsa. After kaman wata ɗaya kenan a lissafin shi da yake a kashe har ta kira ya fi so nawa. Karɓan sabon iPad ɗin yayi ya kunna, ya karɓi wayan shi da ko kallon shi ma bai yi ba, ya ijiye akan table ɗin shi, sannan ya ce, "You can go." Wucewa Dan yayi ya fita daga ofis ɗin. Zama Mahir yayi gyara daidai pad ɗin ya ƙarasa kunnuwa. Wani fayil guda biyu ya buɗe wanda shi kaɗai ne iPad ɗin a cikin. Ya danna ya buɗe, sai ga live video a Yasmin a ɗakin ta. Wani kalan ajiyan zuciya Mahir ɗin ya sauke, a hankali yana kallanta. Tana kwance ta dukunkune da bargo, ga filoli da yawa da ta runguma, bata rufe wutan ɗakin ba. Kana ganin ta kasan tsoro take ji. Yana buɗe iPad ɗin sai ga live video a Yasmin a ɗakin ta. Wani kalan ajiyan zuciya Mahir ɗin ya sauke, a hankali yana kallon ta. Tana kwance ta dukunkune da bargo, ga filoli da yawa da ya runguma da ta runguma, bata rufe wutan ɗakin ba. Kana ganin ta kasan tsoro take ji. Bacci take amma sama sama dan bini bini take motsi. Shiru yayi yana kallon ta. Why is he feeling the way he is feeling about this girl? Why? Why? Da gaske son ta kenan yake kamar yadda Muhammad din yake faɗi yana son ta? Then he can't stand to see her stand san yanzu nan. Just how many minutes da ya shigo office ɗin nan, Allah Allah yake ya gama da su ya ɗauki wayan nan just to look at her. Me yasa hakan yake faruwa da rayuwarsa? Hannun shi a hankali ya kai ya ɗaura saman kan fuskan, murya can ƙasa ya ce, "Fatima." Kaman ta ji ya kira ta ai a jikinta. Buɗe idanuwa ta yi cikin bacci, a hankali ta ce, "Na'am." Dan zaro idanuwa Mahir ɗin yayi, ɗakin ta shiga bi da kallo kafin ta rungumo filo a jikinta. Dan tsorace ta ce, "Sai na ji kaman ya kira sunana." Fashewa da kuka ta yi, murya can ƙasa ta ce, "Ammi." Dan murmushi kaɗan ya ce, "Cry, cry, girl." Daidai lokacin aka buɗe ƙofar ofis ɗin nan kai tsaye ba tare da an yi knocking ba. Da wani kalan sauri Mahir ɗin ya ɗago kan shi, ganin Hajiya tana sanye da jean da riga, ta saki gashin ta, yasa da sauri ya kashe iPad ɗin nan, ya jawo drawer table ɗin ya ijiye wayan ciki. Da sauri ya tura Ya maida, sannan ya ɗago kanshi suka haɗa idanuwa da Hajiya da ta tsaya cak tana kallon shi kamar ma bata taɓa ganin shi ba. Ganin yadda kamar ɓoye abu yayi yanzun nan ganin ta. Sharewa ta yi, the most important thing is that ya dawo. Da wani kalan sauri ta shiga ta dawo ta ce, "My baby, oyoyo." Da wani kalan sauri ta taho ta zagayo za ta rungumo shi. Hannuwa Mahir ya ɗaga mata ya haɗe gidan sama da ƙasa, hakan ya sa ta tsaya cak tana kallon shi. Kamar yau ta fara ganin shi, ganin ya ƙara kyau. Wani kalan matsiyacin kallo Mahir ɗin ya mata ya ce, "Me ya kawo ki nan?" Faɗuwa gaban ta dan zuwa ta yi club ɗin nan ita da Adamu su shakata, shigowansu kenan Wike ke gaya mata oga ya dawo, shine ta zo da saurinta. Murmushi ta mai ta ce, "Dama tun da ka tafi ban zo ba, shine na ce to bari na zo na duba na ga ko komai ke yana tafiya daidai. Adamu ne tuƙo ni zuwa nan." Ɗauke kai yayi daga kallonta, don haka nan ya ji his feeling ba daɗi na kallonta. Adam wahala ya ce, "Kin ganni? To na dawo, na wuce ki tafi." Ta Hajiya ke kallon shi, all this dama halin shi ne, idan da sabo to ta riga ta saba, kawai dai ji take something seems off about him. Dan juyawa ta kamar ma za ta wuce, sai kuma ta juyo ta ƙara kallon shi. Yanda ya jawo system yana typing da sauri kamar ma bai ma san ma da kowa a office ɗin nan nashi ba. Kamar ta je ta haɗiye shi haka take ji, amma sai ta daure, probably maybe he is not in a good mood ne. To bara ya dawo gida an jima, yanzu yana wajen aiki. Juyawa ta yi ta yi ficewanta daga ofis ɗin ta sauka ƙasa. Adamu ta samu zaune shi kaɗai a VIP ya haɗe rai, ita ma ranta haɗe ta ce, "Zo ka kai ni gida." A kufule ce, "Me yasa daga zuwan mu?" Da sauri ta ce, Kai ma ka san Pablo bai son ina zuwa irin wannan wajajen. Ai ni ban san ya dawo ba. Mu je ka kai ni gida dan Allah. Kar ran shi ya ɓaci idan ya fito ya ga har yanzu ban tafi ba." Wani irin kallonta Adamu yake, daurewa yayi bai ce mata komai ba, dan ya san saura kiris komi ya zo ƙarshe, tunda ya riga da ya shirya maƙarƙashiya domin ya san cewa wannan rayuwar yaron ya zo ƙarshe. Shi bai ma taɓa sanin daga aure zai dawo aikin ba, amma bari zai bashi few days. Ya san yanzu ai duk tsiya ba zai dinga zama a palace ba kamar ma da, hakan zai sa Hajiya ta fara getting suspicious, daga nan ta fara questioning nashi, tana bibiyan shi su yi bura uba sosai, sai akan gaba shi kuma zai saki tashi bom ɗin a CP. Adamu, Hajiya ta kira shi, firgita yayi ya dawo daga duniyan tunani da ya tafi kafin nan ya ce, "Muje muje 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 muje." Bin shi ta yi har ma mota suka shiga, ya ja har zuwa palace, yana parking ta saka hannuwa za ta buɗe ƙofa. Wani kalan fisgo ta yi a jikin shi. Ya kai hannuwan shi ya cafko mata nono ai da ƙarfi ya ce, "Ina zaki? Na ce ki tafi ne." Ihu Hajiya ta ce, "Wayyo Adamu, za ka cire min nono ne?" Adam a kufule ya ce, "Pablo na taɓa miki so haka ne?" Lumshe idanu Hajiya ta yi ta buɗe ta ce, "Kar ka sake ka yi maganan baby na don za mu samu matsala yanzun nan. Cika ni tafi." Shiru yayi yana kallon ta kafin a hankali ya ce, "What's so special about Pablo? Me yasa na kasa cin nasara akan Mahir a zuciyarki?" Murmushi Hajiya ta yi ta ce, "Ba za ka gane ba ne Adamu, har abada ba za ka taɓa tuge Pablo a zuciyata ba. Babu Allah. Babu Allah bai baka daman da zaka iya cire shi ba. Dan Pablo Allah ya bashi baiwa, Allah ya yi mar baiwa. Babu wacce za ta zauna ko kuma ta yi mu'amala da Mahir da ba za ta so shi ba. Farin jinin shi a cikin jinin jikin shi yake. Ga shi da ilimi ga kwanya, daga miliyan 5 ya maida MPN nan ya zama mun miliyoyi miliyoyin kuɗi ya dawo. Ga kyau, wacce mace ce za ta ga namiji kamar shi ta ce ba za ta yi mu'amala da shi ba? Ai babu wannan mace a duniya. Ga tsayi, sannan tunda nake a duniya duk uban mazan da na sani, na rantse da Allah ban taɓa ganin namijin da burin shi ya abun nan nashi ya kai na Pablo girma ba. Ga ta da kai, ga waskeke, ga girma, ga waye waye, kuma kan mai manya-manyan lema. Ya subhanallah. Adamu, kalle ni nan." Sannan bayan Allah ya mai baiwar nan bai bar shi haka ba. Mahir ya iya abun nan na mace da na rantse da Allah idan yana abun nan ji nake ban taɓa sanin abu mai daɗi a duniya irin nashi ba. Gashi da daɗi, kaga duk jaraba na kuka Mahir yake sani yana sumar da ni, ko kuma ma na gudu da kaina ina rarrafe, dan ban taɓa ganin namijin da jinin shi kenan kamar ma da waya ake connecting in yana abun nan nashi ba.
Sai Pablo bai san menene gajiya ba Adamu. Adamu ya daka, ya daka, ya daka ba burki. Billahi lazi in yana yi baya gajiya. Yaron nan is a best in bed. Dan ya fi ƙarfin monster ma, he is a fucking best. Ture ta Adamu yayi ya ce, banda haka ban ga wanda ma ya wulaƙanta ni yake nuna bakya da daraja irin Pablo ba a duniya. Ko kaɗan baya son ki. Da sauri Hajiya ta ce, in jiwa duk duniyan nan babu abin da Pablo yake so irina, bai taɓa kallon wata ba balle ya kula wata mace. Ni ce a gaban shi, ni ce a bayan shi Adamu. Da sauri Adamu ya ce, haka zai nuna miki mana. Irin su ne sai dai ki ji a gari sun je sun nemi innocent yarinya baiwar Allah sun aura. Ɗanyar yarinya Jacob wacce ma bata san ma komai ba irin ki. Ba irin ki Jagwal ba. Ai wani kalan mugun faɗuwa gaban Hajiya yayi tana kallon Adamu da sauri tace, Pablo ba zai taɓa iya haka ba, ba zai so. Pablo bai ma san menene soyayya ba. Rayuwar shi babu abun da ya sani banda abun da na koya mai, ko shi abun nan ɗin ma ni na koya masa. Iya saboda na koya mishi ne ma tun yana ɗan shekara 8 da nake mai wasa da gaba, wallahi Pablo ba zai taɓa iya zuwa ya nemi auren wata ba, dan ma bai san taya ma zai fara ba. Trust me Adamu. To duka duka a nan wurin za mu dakata, sai mun haɗu da ku a littafi na gaba domin jin yadda za ta kasance. Wannan dai ya dakata a nan wurin.